Da muke batu kan matsalar tsaro, har-haren 'yan fashin daji sun tirsasa wa al'ummar wasu garuruwa a karamar hukumar Rijau da ke jihar Neja komawa rayuwa kan tsaunuka don gudun fadawa tarkonsu. A baya-bayan nan dai, 'yan bindigar sun matsa wa mutanen lamba ta hanyar kai hare-hare da satar jama'a da kuma kisa, lamarin da ya sa su ɗaukar wannan mataki. Ga rahoton Abdu Halilu.
Al'ummomin garuruwa da dama ne da ke cikin wani yanki na ƙaramar hukumar Rijau ke kai komo game da wasan ɓuya da suke tsakaninsu da ɓarayin daji. Wani daga cikin masu hawan tsauni domin ceton rai da ya nemi na sakaya sunan shi ya mini ƙarin bayani.
Mu mazaunin garin da ke kusa da gindin dutsen, sunan garin Warari. Bandits ɗin in suka hito sai mu haye dutsen. Garuruka kam ko ba ba su mun gari 10 ko 20 wayanda ke haye dutsen. Akwai Sulubawa, akwai Rigit, akwai Katau. Dalilin mu tsira daga bandits, muna cikin yanayi gaskiya wanda halin inda ya kai inda ya kai.
Yanzu kwana nawa kuka yi saman wannan dutse?
Da mun je mun ta mun kwana, da mun ga gari ya waye, mun ji labarin sun wuce wani bis, kuma da sahen ko muna can, sai da kuma da dare kuma sai mu gangaro a zo a yi abinci, sai mu kuma mu kare hayewa. To yanzu ga da sahen gane da muka ji labarin sun dan hito sun ba kakin baya, shine yanzu ga na mata na ta gangaro, mun gangaro gaba ɗaya cikin gari, yanzu an zo a yi abinci.
Kun shahe kwanaki nawa kuna wannan kai da kawowa?
Kwanan mu ya kai 3 yanzu haka.
Hukuma ba ta da labari ne?
Ka magana da nake ga maka nan wararin nan. Gajiya ma'aikatan namu ma sai da suka ci to gaskiya ko yayi rijau saboda abun ya fi karhin su.
Su 'yan bindiga in suka zo me suke muku?
In suka zo suka ci mana sai su kwashi shanu, sun bubuge ɗakunan su gona baje, sun ga mutum kuma sai su ɗauki mutum su wuce da shi. Angon Tamaha an kashe mutum ɗaya, angon Shari'a an kashe wani malami guda jiya.
Tun yaushe ne wanga lamari yake faruwa a wajen?
Tun shekaran jiya ne suka hito, ina na ma an kashe mutum guda. Sai yanzu haka gashi na yanzu duk an gangaro da dama ne, yanzu haka za mu shiga ƙauyukan mu. Saboda abin da ke sa na hawan tsaunukan nan, wayanda ba su da kuɗi, ba su da zarafi haka, wanda za su hawa mashin ko su shiga mota su je birni haka. To sai su je na tsaunin ga kusa da gida, sai a haye, sai a ji a samu ɓuya, sai mu ɓoye, to har in suka wuce to sannan sai mu gangaro gidanmu.
Zai yaushe za koma kan dutsen?
Yanzu muka ji labari sun zo to sai a koma, in ba mu ji labari ba to muna nan cikin gari. Kwarari yanzu haka ga mata ma gida za su koma yanzu haka, mata suna da dama. Taimake mu da Allah dan samu na hannu a saka mana ma'aikata da Allah. Bandin da suka hito mashin sun kai kusan 200 ko 300 haka, suna da dama, har sun fara da sojoji bangi, har sun kashe sojoji.
Shi ma wannan magidaci yana ɗaya daga cikinsu, ya sanar da ni cikin irin halin da suke ciki.
Muna da yawa ƙauyukan muna da dama, ko ƙauyuka akwai gidajen kambari da dama da muke hawan dutse. In muka ji labarin suka yi to sai mu haye dutsen, in muka haye dutsen da sun gangaro sai mu dawo kuma gida. Gaskiya muna cikin wani hali, muna da ɗan dama dama inda mun ji labarin yanzu suna sashen Sakaba ɗina da shiyan Maguriya sun hita can.
Zuwa yanzu akwai wasu mutane naku da suke ga hannunsu?
Eh to lalle ba su ɗauki mana mutum ko guda ba, amma sun kashe mana mutane da dama, sannan kuma shanukai mu kan gaskiya an kwashe mana shanukaya sosai.
Kamar shanu nawa suka kwasa tun lokacin zuwa yanzu?
Ai ba mu iya ganewa tunda ƙauyuka na yawa. Fatan mu daga wajen gwamnati muna fiɗa a kawo mana jami'an tsaro, saboda jami'an tsaron ga namu na gulbi ma sun yi ƙoƙari gaskiya.
Da na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Neja, ya san da ni cewa zai bincika kuma ya tuntuɓe ni. Sai dai har lokacin da nake kammala wannan rahoto ban sake ji daga gare shi ba, duk da yawan kwala mishi kira da na ta yi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To kan
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.